Ba za ku bata ba, ba za ku halaka ba. Na bar muku littafin Allah, na bar muku iyalan gidana. Wanda Allah ta'ala yake cewa bayan sahabbai sun taru, sun yi zobe, sun zagaye junansu, suna tattaunawa akan abin da suke tattaunawa akai, sai ga manzo Allah ya same su, ya ce kuna tattaunawa akan mene? Suka ce muna tattaunawa ne akan ni'iman da Allah ya yi mana da zuwanka. Saboda haka muka rasa yadda za mu yi mu gode ma Allah bisa wannan ni'ima da ka shirye da mu, muna cikin bata, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza. Sai Allah ta'ala ya saukar da qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Ka ce ba na tambayar ku wata lada ko tukuici na isar da wannan saƙon sai ku so makusantana. Har aka ce wani ya yi tambaya, ya ce ƙurba da ya zo wurin manzon Allah ne wannan shi, ya ce na ji labarin an saukar maka aya, ga abin da ta ce, shin ƙurba ya am ƙurbaka, makusantana ko naka? Manzon Allah ce ƙurba ya, makusantana. Ya ce to su waye makusantan naka? Ya ce Ali wa Fatima wal Hasan wal Husain, da Ali da Fatima da Hassan da Husain. Wayannan su ne ƙurba ɗin manzon Allah da ya wajaba a so su, ba aka so a so su ba, a ya wajaba dole a so su. Kuma a wannan hadisi na bar muku littafin Allah da iyalan gidana, kuma dole a bi su, su za a bi a tsira. Don wanda yake magana da su a wannan lokacin, wanda yake rayuwa ne tare da su, wanda suka ɗauko mana addinin nan suka kawo mana, su ne yake gaya mu cewa dole su bi su. To sai aka samu akasi, wayansu kun san sun shiga addinin musuluncin nan ba da zuciya ɗaya ba, lalle wasu munafukai ne, kuma Alkur'ani ya tabbatar da munafuncin su, har ma ya saukar da sura akan su, suratul munafiquna, idza ja'aka al munafiquna, har zuwa ƙarshe. Sannan kuma wasu ya ambace su a cikin suratul Tauba, yana cewa abin nan, wa minhum man yu'dhin nabiyya, cikin su akwai mai cutar da annabi. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi, akwai wanda ke ƙaryan in Allah ya bashi wadata zai yi kaza, zai yi kaza, da Allah ya bashi sai bai yin ba. Wa minhum alladhina yuzuna an-nabiyya, kamar yadda na karanto aya cewa akwai wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan kuma akwai wanda Allah ta'ala ce maradu alan nifaqi, sun kware sun goge akan munafunci. Wayannan mutane manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah ta'ala ya ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, kai baka san su ba, mu muka san su. Kuma har manzo Allah ya bar duniya ba a ce masa wani da wani ba. Na'am, ya an gaya mashi wasu, amma bai faɗi ƙarar sunayen su ba. Ya ce a cikin jama'an da nake tare da su akwai munafiki 12, kuma ƙwararru ne akan munafunci. Wa'annan tun tashin farko da awon manzon Allah a Makka, iyayensu da ƴan uwansu da danginsu sun ga cewa manzon Allah ya zama musu barazana, zai ƙwace musu mulki, tunda suke da mulki a wannan lokacin. Akan wannan suka assasa abin da suka yi, suka ƙwace, wato ainihin bayan manzon Allah ya bar duniya, sai suka kalli raunin wayannan iyalai na gidan annabi da manzon Allah ya kirara su, ya bar ma al'umma amanar su da jagoranci, su jagoranci mutane. Sai suka ga raunin su, suka yi dandazo, suka haɗa kai, suka fi ƙarfin su, suka ƙwace kujerar manzon Allah, suka zauna bisa kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Har abun ya kai ga inda wani ba zai iya yin haƙuri ba sai ya zara takobinsa. Tun ana yi wannan ya hau salin alin, wannan ya hau da gardan dami, wannan ya hau ana ja'in ja, har ta kai aka zo kan Amirul Mumin Ali alaihi salam, shi ma aka zo aka hana ma shi sakewa da miƙe kafa, aka abin nan ɗinsa, aka shagaltar da shi, gwamnatin tasa da shugabancin nasa ya ƙi tafiya. Aka yi abin da aka yi. Bayan shi ma sun kashe shi, shikenan sai mulki ya koma hannun wayannan wato ainihin tsantsar munafukan. Tsantsar munafukan sai mulki ya koma hannunsu. Sai suka ga cewa kuma al'umman musulmi ba wanda suke kimantawa sai ahlul baiti, ba wanda suke so sai jikokin annabi, saboda shi ya nuna su ya nuna masa. Saboda haka sai suka ga cewa to tunda mulki ya zo hannunsu, ɗaya daga cikinsu yana cewa talaqqafuha talaqqafal qura, ku riƙa halba ta kaman ƙwallo, wannan mulkin da ya shigo hannunmu ku halba shi kaman ƙwallo, ku halba yaran ku, wannan ya fada hannun wannan, wannan ya fada hannun wannan, kar ku sake. Innaha jahiliyatun, ya ce jahiliya ta dawo. Haka ya fada, yana nan rubuce malam. Alhamdulillah ba shi'a suka rubuta ba, sunna suka rubuta, wanda mafi yawan al'umma sunna ne kuma suna karanta littafan sunna. Yana rubuce, mutum na son ƙarin bayani. To wa'annan munafukai da suka yi ƙarfi suka kafa gwamnati, yau a kira ta gwamnatin Banu Umayya, gobe a kira ta gwamnatin Banu Abbas, Haka suka riƙe da sarakunansu da waye da sauransu, suka ce da wa aka haɗa su ba da Ahlul Baiti ba. Na farko wanda ya fara fitowa ƙarara, saboda ya ga cewa shi ba kafaɗa da kafaɗa ba ne da Imamu Hussein alayhi salam, in ma har zai samu karɓuwa sai idan ya ga bayan Imamu Husaini tukun, saboda mutane ba sa kwatanta shi da Imamu Husaini su ce kafaɗa su ɗaya, a'a, shine Yazid dan Muawiya. Saboda haka sai ya ga cewa Imam Husaini sai an kawar da shi, kuma abin da yake nan a filin Karbala ya aika da Ibn Ziyad, Ibn Ziyad ya aika da Ibn Sa'ad, suka je suka yi abin da suka yi. Mutum 73 sahabban Imam Husaini alayhi salam baki ɗaya, sama da mutum 40,000 suka zagaye, suka yi musu kisan gilla, suka karkashe su, suka tsinke kawukansu, suka tsire a mashi, suka riƙa yawo gari gari suna shan giya, suna tambele, suna kaɗe-kaɗe. Aka iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama da jikokinsa da 'ya'yan Imamu Hussein da 'ya'yan Imamu Hassan da matan Imamu Hussein da 'ya'yansa, aka ɗaure su da sarƙoƙi kamar yadda kuka ga wannan tamsiliya ta nuna, wannan wasan kwaikwayon da aka ya nuna. Ya zama an ɗaɗɗaure su da sarƙa, ana bi ana duka, ana kisa, ana zagi, saboda kawai su 'ya'yan manzan Allah ne, 'ya'yan Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma da haka suka dakushe gidan manzan Allah, suka kawo ƙarshen tasirinsu a cikin jama'a a zahiri. Amma kuma Allah ta'ala da yake yana shi ke goyon bayan gaskiya, shi ne gaskiya, shi ke goyon bayan gaskiya, sai ya zama addinin bai mutu ba. Wannan shahada da Imam Hussein alaihi salamu ya yi a Karbala sai ta rayar da wannan wato ainihin sako ɗin. Na mabiya Ahlul Bait sun sha wahala, ba su gushe ba suna shan wahala har yanzu, ba su gushe ba suna shan wahala. Wani lokaci jafa'i, wani lokaci hari, wani lokaci a ce ba su 'yan Shi'a, wani lokaci a ce masu nan hawarijawa, zindiƙai, ba su yarda da littafin Allah ba, ba su yarda da saƙon manzon Allah ba, ba su yarda da, suna zagin sahabbai, suna auren mutu'a, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Duk wannan wanda yake da irin waɗannan matsalolin da irin waɗannan tambayoyi, ya shigo ciki ya ga me ahal baitin suka karanta, sannan ya karɓa ma kansa waɗannan tambayoyin. Ya shigo ya karanta, ya zo a karanta mishi a cikin littafin sama. Ba shi Ahlus sunnati ne ko? To ya zo da littattafan sunnan mu karanta masa duk abin da yake magana akai, duk ya zo mu karanta masa. Maganar sahabban ce, maganan mutu'an ne, maganan alqur'ani ne, duk ya zo cikin Ahlus sunnatin mu karanta masa abin da aka yi wanda ya nuna cewa ahlul baitin su suke da gaskiya. To amma da tunda ba gaskiya ake so ba kuma ana son a shafe ta, to shine aka yi amfani da wannan dama aka kashe Ahlul Bait alaihi salam ƙarƙashin jagoranci Imam Hussein alaihi salam, aka tsinke masa kai, aka sa a mashi, aka rataye, ana yawo gari gari, ‘'ya'yansa da matansa da ‘'ya'yan ɗan uwansa aka kama su a matsayin bayi, aka tafi da su gari zuwa gari, aka kai su Kufa, daga nan aka wuce da su Damascus, Sham kenan, Syria. Ana dukan su ƙasa ba takalma. Sannan wanda aka ɗora ma akan raƙumi saboda ba da lafiya, shi kuma raƙumin ba sirdi, duk cinyoyinsa suka zuge kamun aje, ga sarƙoƙi a wuya da hannu. Wannan shine cin mutuncin da aka yi ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma ta Allah ba tasu ba. Allah ya wanzar da addinin har kuma yanzu alhamdulillah hasken Ahlul Bait ya zama yanzu baya boyuwa. Allah ta'ala madaukakin sarki ghalibun ala amri, wallahu ghalibun ala amrihi walakin akthar nas la ya'lamu. Allah shine mai rinjaye akan al'amarinsa. A cikin shekarun nan 1000, hawa da sabka, hawa da gangara, hawa da gangara, har aka kawo inda aka samu jagorancin addinin musulunci a jamhuriyar musulunci ta Iran ƙarƙashin wannan lema ta biyayya ga Ahlul Bait alaihi wassalam. Alhamdulillah, yar fage ta nuna wa Allah ke tare da shi, wa ke tare da Allah. An kwama tsakanin Amerika da duniya, ita ce shugaban duniya baki ɗaya. An kwama da Isra'ila, 'yan lelen duk duniyan nan baki ɗaya, har ta fi ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya. An kwama da Iran, an kwama da Isra'ila da Amerika suna ɓangare guda, Iran na tare da Allah. Aka kwama. Jama'a, ku zan tambaya labari, ina aka kwana yanzu? A ina aka kwana karan Amerika da Isra'ila da Iran, ina aka kwana? Ku ce min Allah ya kunyata Amerika da Isra'ila da sunan Allah. Ƙasa ɗaya, ƙasa, dukkan ƙasan Turawa baki ɗaya, sama ƙasa 150 suna goyon bayan Isra'ila da Amerika, ko sun ba da gudunmuwan sojoji, ko sun ba da shawarwari, ko sun ba da makamai, ko ma sun aika da sojoji, amma a haka Allah ya rinjaye su. Abin nan ɗinsu, wato reshensu da ke Lubnan na Hezbollah, shi ma ya gallabe su. Reshensu da ke Yaman, shi ma ya gallabe su. 'Yan Hamas ko Falastin, waɗanda su ahlus sunna ne masu ikhlasi, masu ɗakin zuciya, suka sauke duk wata damuwa, suka je suka ce ma Iran, ga mu mun zo, ku ba mu jagoranci, ku gwada mana yadda za mu. Ga su ma sun gallabe Isra'ila. Saboda haka wanda ke tare da Allah, shi Allah yake tare da shi. Mun ga taron Allah da magoya bayan Ahlul Baiti alaihi salam, mun ga rinjaye na Allah maɗaukakin sarki. Kuma Amerika bata gushe ba, yanzu tana yin ƙasa, tattalin arzikinta na karewa, an ɓata mata barukoki na cikin ƙasashen Larabawa sama da bariki 20 da wani abu. Iran ta ratattaka su, ba wanda ya sai nuna ma Amerika yatsa, amma ta ratattaka musu barikoki, ta nutsan musu da manyan jiragen da ake takama da su a duniya. In ya dumfari ƙasa sai mutane su ta makyarkyata, an nutsar da su a ruwa. An kakkaɓo jiragen su, M35 ne, wane ne, F13 ne, F wane ne, wanda ma ba a ma iya ganin shi sai dai a ji barnarsa ko a ga barnarsa. Amma Iran duk ta kakkaɓo, sun sauko ƙasa da ƙarfin Allah da biyayya ga Ahlul Baiti. Da Allah ya sa al'ummar musulmi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sun rufa ma Imamu Ali baya, wallahi da ba mu da matsalar China da Rasha da America da sauransu, ba mu da matsalar ta. Ko sun bi sun miƙa wuya, suke taimakon addini, ko kuma suna ƙarƙashin kulawan addinin musulunci, suna ganin adalci. Amma yanzu abin ba haka yake ba. To a nan ma wannan yanki namu da wannan ɓangare namu, Allah ta'ala mulkin sarki alaihi wasallama ƙarƙashin jagoranci Malam Hafizahullah, wanda ya haska mana, ya nuna mana yadda ake biyayya. Malamai sun sani, a cikin littafi sun karanta, an kuma ana faɗa ko ina, ba wani musulmin da baya san Ahlul Bait, sai dai bai san yadda zai bi su ba. Amma malam shi ya zo da yadda ake bin Ahlul Bait, cewa to ga yadda za a bi su. Saboda haka wannan biyayya ga Ahlul Baiti ita ce ta kawo haɗuwan wato ainihin al'umma daban-daban akan soyayya ga Ahlul Baiti, da dafa masu, da goya musu baya, da ji da murna da murnarsu, da damuwa da damuwarsu. Wannan kuma shine soyayya, shine ma'anar soyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa halil imanu illa al-hubb wal bughd. Ba wani abu ne imani illa so ko ki. Kana son mutum don Allah, kana kinsa don Allah, shine ma'anar imani, cikan imani kenan. Amma ba maganar raba kafa ba. Kuma alhamdulillah mun sha magana, mun sha faɗa, muka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai iyalan gidansa, sai kuma almajiransa, su ne sahabbai. Amma mutane suka ce atafau, in ka ce sahabi ka ce kai dan Shi'a ne, kai ba kai wane ka. Sai gashi daga headquarter wato ainihin wahabiyancin duniya, sai ga Sheikh Sudais, wanda shi ne babban limamin harami, mai huɗuba, mai magana da yawun addini a daular Saudiya, ya fito ƙarara ya faɗa, yana ɗan kilif na yawo, yana cewa Ahlul Baiti suna gaba da sahabbai, kuma su ne wanda manzon Allah ya fifita, kuma su ne Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Yace amma akwai har yanzu sauran munafukai suna ganin cewa sahabbai sun fi Ahlul Baiti. Yace munafukai ne wa'annan, kuma imanin su akwai shakku a ciki. Wannan Sheikh Sudais wanda ya yi magana ne da yawun gwamnatin Saudiya, don bai isa yi wannan magana ba face sai an caje shi.
صلوات الله على محمد وآل محمد.
Amma ni ɗan ƙaramin tahalili na ga wannan abun shine cewa wannan ma abin da ya yi ɗin, tun da dama wahabiyanci ra'ayi ne da riga addini, yar ana iya canza shi ko da lokaci. Saboda haka kaman cin hanci ne ga ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran, domin lokacin da take fafara Amerika, ta fafari barikokinta da ke cikin Saudiya, da ke cikin Qatar, da ke cikin Kuwait, da ke cikin Bahrain, da ke cikin sauran ƙasashen Laraba, ta ragargaza waɗannan barikoki din. Wannan abun ya ba su tsoro, don sun ɗauka an kafa barikokin ne don a ba su kariya. Sai aka wayi gari ashe masu ba Isra'ila kariya ne. Saboda haka duk Iran ta dagargaza su. Saboda haka yanzu sai ƙasashen Larabawa suka tashi a tutar babu, suna ganin cewa sun ɓata kuɗinsu a wofi, kuma yanzu gashi ana ƙoƙarin a rinjaye su. Ya za su yi su ba Iran cin hanci a dawo a tafi tare?
A ce Ahlul Baiti su ne gaba da sahabbai. Ke cin hancin kenan, ma'anan shine to insha Allah. Ai ma'anan cin hancin kenan. Ai ba yau suka fara ba. Ai ana sato kasa kafi tsakanin Iran da Saudiya. Amma me ya faru? China ta shiga tsakani, aka sasanta su, suka kulla hulɗar jakadanci. Sai ga alhazan Iran suna shiga Saudiya, ana tarba su da furanni, ana watsa musu furanni, ana dala albadru alaina min saniyatil wada'i, an shimfiɗa musu jaddar duma suna takawa. An canza wancan ra'ayi da an ɗauka kamar shine addini, amma yanzu ya canza kuma ya zama ra'ayi canzau. Haka kuma aka yi doka cewa duk wanda ya ƙara zagin Shi'a ko ya musguna masa, za a ɗaure shekara 50 kuma a yanke masa harshe in magana yi. Wannan shine dokar da suka fitar kenan. Wato kenan tafiya ta yi tafiya, Allah ta'ala makin sarki ya ƙara kusanto da al'umma. Wannan ba muna faɗa mai idan muna jin daɗi, a muna faɗin irin matakan da aka ɗauka na rashin ganewa da rashin fahimta, amma daga ƙarshe fahimtar ta zo, ko ana so ko ba a so dai fahimtar ta zo. Saboda haka an fara kusantan juna da Iran da Saudiya da Turkiya da Pakistan. Yanzu ana ta ƙoƙari a haɗu a haɗa majalisa ta musulunci mai magana da yawon musulunci. Wannan kuma sakamakon wannan aiki tukuru ƙarƙashin leman Ahlul Baiti wanda Iran take majagoranci. Ba muna kirara su ba ne, ba muna, a'a, adalci shine duk wanda ya abin kirki ka faɗa masa yayi abin kirki, shine adalci. Saudiya sun yi abin kirki saboda sun kusanci Iran, kuma suna ƙoƙari yanzu a haɗa kai a taimaki addini, shine adalci. Amma da sun yi abin tir, muka ce kuma sun yi abin tir. Yanzu kuma sun yi abin kirki, muka ce kuma sun yi abin kirki. Wani shine adalci. Ba ƙiyayya muke da wani ba, kuma muna takaicin irin abubuwan da aka yi din. Wasu su suka ga dama suka yi, wasu kuma an sa su saboda tasirin Amerika. Amma yanzu alhamdulillah tasirin Amerika ya gushe. To alhamdulillah, muna fata Allah ta'ala ya girmama ladan Imam Husaini alaihi salam da jama'ansa. Allah makin sarki, muna jaje ga kakansa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama da sauran dukkan Ahlul Baiti da manyan malaman duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duk duniya baki ɗaya. Muna jajanta makawukanmu, sannan kuma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya kai mu na baɗin baɗaɗa a cikin yalwan arziki da ƙoshin lafiya. Kowa kuma Allah ya saka masa da alkhairi, ya maida sa gidansa lafiya. Kuma Allah ta'ala ya taimake mu da taimakonsa insha Allah. Jawabin mu da muke zama muna karanta wannan tarihi da abin da ya faru yau ba zai samu ba sai goben Allah ya kai mu. Goben Allah ya kai mu za mu je, yau za mu je dan hutu na dan kaɗan kaɗan haka insha Allah. Gobe da la'asar kamar da aka saba, ƙarfe 4 na la'asar, muna nan a markaza Ahlul Baiti da ke nan sauri da wurin zuwa a Ƙofar Marusa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.